Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hafsat Ilham kashi na 11. Wanda marubuciya Bila Galadanci ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Ya ce, Hafsat, me yasa kika min haka? Me yasa za ki zaɓa haɗa ni da mahaifiyata? Menene ba miki ba a rayuwa? Sabida kawai ki dawwama a farin ciki na sadaukar da nawa farin cikin. Ashe ban cancanci ki rufa min asiri ba? Baya ga haka na gama yanke hukuncin zan komar da aure na. Me yasa ba za ki fara tambaya na tsarin da na yi mana ba? Wani mugun kallo ta wulla mai. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Hafsat ta ce, wallahi ka yi kaɗan na koma zama da kai har abada. Da kake zancen komar da aurenka sai ka ce wata tinkiya ko kuma dabba. Ba ka da labarin cewar na gama idda, dole ne sai an sake ɗaura mana aure. Kuma ba na buƙatar ƙarasa rayuwata da ragon namiji. Mutumin da zai bar ragamar gidansu ta lalace saboda rashin lissafi. Aurena ya ƙare da kai har abada. Ba ni da iddarka kuma baba mai gadi ya kai ni Islamiyya. An sanar da ni cewar idan idda ya yanke ba za a ƙara komawa aure ba sai an ɗaura, kuma da waninka za a ɗaura ba da kai ba. Na gama da kai har abada. Duk girma irin na Abdul kasa daurewa ya saka kuka. Ilham, wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba, kuskure ne na yi kuma na gane kuskure na. Please don Allah ki bani dama ta biyu. Dariya ta kwashe da shi ta ce, ƙwarai kuwa zan baka babbar dama ta rusa rayuwata ba. Matsawa ya yi kusa da ita ya ce, ba haka ba ne Ilham, wallahi ke ce rayuwata gaba ɗaya, bana jin zan iya rayuwa baki. Kafin ta yi magana wayar ta ya soma ringing, ɗauka ta yi, ya Ibrahim ne. Ɗagawa kawai ta yi ta wani shagwaɓe murya. Ya Ibrahim, don Allah fa tun yaushe na kira ka, shi ne sai yanzu za ka kira ni? Daga ɗaya ɓangaren kuma murmushi ya yi na jin daɗi ya ce, ki haƙuri my flower, kin ji? Ina ta aiki ne yanzun nan na shigo gida, ga lunch ban ci ba. Ƙara langaɓe murya ta yi ta ce, ya Ibrahim, kai kuwa sai ka riƙa wani tuna min da ya Faruk ɗina, shi ne yake kira na da wannan sunan. Murmushi ya kasa gane kan Ilham yanzu kuma ta ce da shi wai aurenta ya mutu kuma ba ta da idda, dama auren dole aka yi wa dukkaninsu. Ya ce, okay to my rose, ko dai yanzu da ya Faruk za a yi auren ne. Duk da ta san cewar Abdul ba wai yana jiyo mai Ibrahim ke cewa ba ne, amma sai ta tsinci bakinta da furta kalmar ba zan kuma aure a gidan sarauta ba. Inda ya Faruk ne na haƙura gaba ɗaya. Kawai dai sunan ne yake zuwar min da wani irin abu da nake tunawa lokacin da muka kasance tare da shi. Gaskiya mutum ne sosai. Na san da a ce shi na aura da ban yi zaman zawarcin ƙuruciya ba a yanzu, ba zai taɓa saki na ba saboda yana so na sosai. To ki haƙuri, wata rana sai labari, idan na kammala abin da nake zan kira ki. Sallama suka yi ta wuce bathroom kai tsaye. Tana mai jin zafin yadda zuciyarta ke so ta bata kunya akan Abdul. Me yasa take jin tausayinsa ne? Wannan ita ce tambayar da take kasa samun amsar ta tintini. Juyin duniya Abdul ya, amma Ilham ta kasa bashi fuska. Asali ma zagi ne yake shiga tsakaninsu, a haka a rikice dakatar da duk abin da yake yi. Ya kwaso ta suka dawo Najeriya.
Zagi na wulaƙanci Momi ta mishi ya shiga magiya amma ta ƙi saurararsa. Iyayenta sun yi baƙin cikin wannan wulaƙanci, sai dai wannan karan a wajen Momi ta dawo da zama gaba ɗaya. Ɗakin Fina shine ya zama nata. Hankalin Abdul bai ƙara tashi ba, sai da ya ga har mai martaba fushi yake yi da shi. Shiryawa ya je fadar mai martaba, har durƙushe yake a gaban mai martaba yana kwasar gaisuwa. Daga gaisuwar kuma mai martaba ya masa banza, sai da ya raina kanshi sannan ya ce, Abba, dama na zo ne a kan zancen Hafsat, don Allah a taimaka a damun da ita. Tunda saki ɗaya ne, insha Allah wannan kuskuren ba zai sake faruwa ba. Ya fi mintuna 15 da gama magana mai martaba bai kula shi ba. Gashi ba halin cewa komai sai can ya ce, Ina so ka sani mahaifiyata Hafsat ta kasance mai rauni tun kafin zuwan tsufanta, kasancewar ta ba ta da lafiya ko kaɗan. Mahaifiyar Ilham ita ce ke ɗawainiya da ita, kasancewar a ɓangaren mu ba mu da macen da za ta kula da ita. Ba ta taɓa gajiyawa da kulawa da ita ba, kazalika ba taɓa karɓar sisin kwabon mu na ladan ɗawainiyar da take da ita ba. A lokacin da take fama da matsananciyar rashin lafiya, Asabe baro mijinta take, ta dawo ta kwana a wajenta. Ita ce da kanta ta samo mata maganin Hausan da ta yi ta sha har ta samu lafiya. Ta fara tafiya bayan ta yi shekaru 8 ba ta taka kafafuwanta ba, sabida ya ɗaukar mahaifiyata. Matsayin mahaifiyarta tana haihuwa ta saka wa 'yarta sunan Hafsat. Yarinyar da shekara da shekaru Allah bai ba su haihuwa ba, sai daga bisani suka haife ta. Soyayya ne mai tsanani mahaifiyata ke yi wa Ilham, wanda wannan kowa shaida ne ya sani. Shiru ya ɗan ja fasali sannan ya ci gaba. Anya Abdulrahman, ka yi wa mamana adalci da ka sake ta da ƙuruciya? Ba ka da labarin matsalar da wannan sakin ya ja min a wajen mahaifiyata akan na ba da auren takwararta akan mijin da bai dace da ita ba. To ka sani gangancin da na yi a baya ba zan ƙara maimaita irin shi ba har abada. Ilham ta kawo mana yaron da za ta aura mai suna Ibrahim, kuma mun ba shi aurenta nan da sati 2 masu zuwa. Zabura ya tamkar wanda aka tsikara ya saka kuka a gaban mahaifin shi. Don Allah Abba, kamar raina roƙe ku, ku bani wata damar, na yi alƙawarin zan gyara, zan gyara wallahi. Zan gyara kurakurai na na baya, zan kula da ita, zan rayu da ita cikin aminci. Murmushi mai martaba ya yi irin na manya ya ce, Abdulrahman, ka riga da ka fara haɗuwa da darasin rayuwa, da wannan za ka san muhimmancin tunani mai zurfi kafin ka yanke wani kowane irin hukunci. Da kuka ya bar wajen. Sanye take da doguwar rigar lace ash kala, ta yi rolling da red ɗin mayafi. Fuskar nan ta sha make-up tamkar babu abin da ke damunta. Nan kuwa tunanin Abdul ya tayar mata da hankali matuƙa. Ta rasa nutsuwarta, gashi sam da gayya ta gayyato Ibrahim a rayuwarta. Bata taɓa zaton cewar zai gabatar da kanshi da sauri har haka ba, duk da bata son shi. Amma a yanda Abdul ya wulaƙanta ta, za ta koya kanta son Ibrahim ko yaya ne. Kamar wanda kwai ya fashewa ciki haka yake tafiya. A gadin ya zo ya same ta zaune kusa da ita. Waigowa ce ta kalle shi ta ɗauke kanta gaba ɗaya, cikin sanyin murya ya furta. Hafsat, zuwa ne mu yi magana a kan zancen aurenki da na ji. Da Allah ki taimaka min, kar ki bar ni. Wani malalacin murmushi ta yi ta ce, Kamar yadda kai dogon nazari a kan sakina kafin ka sake ni, haka ni ma ne dogon nazari a kan auren masoyina na hakika. Abdul, baka da hurumin da zaka ci wai na fasa auren shaƙiƙina. Na dawo hannun wanda bai ma san darajar iyaye, na dawo wanda bai san darajar iyayena ba. Ina so idan mafarki kake to ka farka, saboda ba zan taɓa auren ka ba. Kuka gwara mata ido yayi yana kuka da suka sauya launi zuwa jajaye ya ce murya na rawa. Hafsat, na sani ba miki adalci ba ko kaɗan, kuma ban isa in hana ki komai ba. Na sani wannan hukuncin da kika yanke min na cancanci wanda ya fi shi. Zan miki fatan alkhairi idan har kika zaɓi yin hakan. Amma wallahi duk halin da na shiga ke ce sila.
Mutuwa zan yi idan na haƙura da ke, sabida wasu 'yan dalilai. Yanzu kuma bayan mun yi aure mun rabu na fahimci ke ce rayuwata. Tsaf zan mutu idan na rashin ki mai ili. Ina miki. Sai kuma ta yi tari ya sarƙe shi. Janyo wanki ya yi tare da a take ya soma aman jini. Cewa Ilham ta yi ganin wannan tashin hankalin ta zo ta riƙe shi. Ya Abdul, sannu, me ke faruwa da kai ne? Aman jini, na shiga uku. Ganin fa bai kula ta ba kuma gashi sai aman yake yi. Ya matuƙar tayar da hankalinta. A rikice ta je fat ɗin Momi ta sanar mata. Tare suka zo aka kwashe shi zuwa asibiti. Ilham sai kuka take wanda ita kanta bata san ko na me ba. Tsoro take ji kar ta rasa yaya Abdul ɗinta. Wannan aman jinin idan ya yi irin shi ko sau biyu ne to tabbas ta sani zai iya mutuwa. Abin mamakin kuwa shine yadda likitoci suka tabbatar musu da cewa lallai daga zuciyar shi har ɓangaren ulcer lafiyar shi ƙalau. Mai martaba bai yadda ba ya sanya aka mishi general check-up ma lafiyar shi ƙalau. Haka ya shafe kwanaki 10 cir bai san inda kanshi yake ba. Idan kuma ya soma aman jini baya tsayawa sai ya kusa amayar da 'ya'yan hanjin shi. Ilham ita kaɗai sai ta je ɗakin ta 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 kuka da ba don ta san dalilin don ba ta san dalilin shi ba. Gashi mai martaba ya ce aurenta ba fashi saura kwanaki 4 tunda ba biki za a yi ba. Ɗaurin aure ne kawai kuma Abdul ba shi ba ne angon. Kazalika ba waliyinta ba ne da har za a ce a jira warkewar shi. A yanzu an dawo da shi gida saboda likitoci ba su gane komai ba. Inda ake zargin asiri aka mishi. Momi duk ta yamutse ba ita ba ba Ilham ba. A haka ranar ɗaurin aure ta zo ba armashi. Haka kuma aka gangama ɗaurin auren. A wajen ɗaurin auren dangin Ibrahim kaɗai ake jira, amma ba su iso ba. Mai martaba da kanshi ya yi kiran Sheikh Muhammad Adam mahaifin Ibrahim, amma abin mamaki sai ce waye da shi. Ranka ya daɗe mai martaba, amin afuwar rashin kira. Allah ya yi wa Ibrahim rasuwa yanzun nan akan hanyar mu ta zuwa. Kawai aman jini ya fara juyawa da sami zuwa asibiti mafi kusa aka ce da mu Allah ya karɓa abinsa. Hankalina ne ya ɗauko, don Allah a mana afuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da mai martaba ya furta. Ina roƙon Allah ya ci kanshi da rahamarsa insha Allah ko ba za mu zo. Godiya ya masa suka yi sallama. Ko da mai martaba ya sanarwa mutane sai al'ajabi ya kama su. Mahaifin Hafsat ne ya ce don Allah tunda an riga da an tara mutane kuma dama mijinta na farko ya buƙaci komawarta don Allah a ɗaura da shi. Ƙanin mai martaba ne Zumud ya ce daɗina da kai babu mai gadi ya baka iya haɗiye kwaɗayinka. Sarautar nan tunda ba gadar ta kai ba ai ka daina cusa jininka a ciki ko? Rayuwar mai martaba ne rayin mai martaba ne matuƙar ɓaci da jin wannan zancen. Mutane sun ɗauki mutuwa ba bakin komai ba. Yanzu nan wani ya mutu amma ba su da asara. Lallai ƙarshen duniya ne ya zo. Kallon mahaifin Ilham ya ce ka wakilci ango, ni ne wakilin mamana. Ba tare da ɓata lokaci ba aka ɗaura auren. Kamar saukar aradu haka Ilham ta ji sanda labarin mutuwar Ibrahim ya riske ta. Kuka kam ta sha shi amma ta rasa dalilin da ya sanya bata ji zafi ba kamar yadda aka mayar da aurenta da Yaya Rima. Da ita aka je gaisuwa har garin Abuja 'yan uwan Ibrahim sai kuka suke musamman da ya kasance mutuwar huji'a ce kamar daga sama sosai suka bata tausayi ba kaɗan ba. Bayan sati ɗaya, har kai sati ɗaya da ɗaurin auren bai san inda kanshi yake ba. Ilham kuma duk ta bi ta rame duk sanda aka bar su su biyu sai ta zauna ta yi ta rusa uban kuka gani take tamkar zai mutu ya bar ta ne. Ranar wata Alhamis ya fara kwara amai na jini tamkar ran shi zai fita. Ita kaɗai ce a tare da shi tunawa ta yi da yanda 'yan uwan Ibrahim ke ba da labarin irin Amma da ya zo masa na jini bai tsaya ba, kuma har sai da ya ɗauke shi. Rasa abin yi ta yi, da sauri ta je ta ɗauko Alƙur'ani ta fara karantawa da ƙarfi, lokaci ɗaya kuma ya fara tsagaita aman. Bata dakata ba, ta ci gaba da karatun sai da ta ga ya daina aman kwata-kwata, sannan ta ajiye Alƙur'ani ta zo kusa da shi, ta dafe ƙirjin shi ta fara tofa masa addu'o'i kala-kala na tsari. A hankali ta ga yana buɗe idanuwan shi. Da sauri ta matsa kusa da shi ta ce, "Saniya Abdul, ya jikinka?" Binta da ido yayi yana mata kallon rashin sani. Addu'ar ta ci gaba da tofa mishi har ta ga ya soma bacci cikin nutsuwar da tun da ya fara wannan ciwon bata gani a tare da shi ba. Miƙewa ta yi ta je ta sanar da Momi, ta ƙara da cewa, "Momi, me zai hana a kira Malam Usman na Maiduguri? Sai nake ga abin kamar da iska a ciki." Dogon nazari Momi ta yi kan ta je ta sanarwa mai martaba. Hakan kuwa aka yi. Ko da malamin ya zo, aljani aka turo wa Abdul. Haka aka so har ya mutu. A binciken da malamin ya yi, wancan ma wanda ya mutu, wato Ibrahim, shi ma irin abin ne ya kashe shi, kuma sammu ne aka aika musu. Amma Allah bai ba shi ikon gano wanda ya yi wannan aikin ba, sai da ya ba da addu'o'i da kuma ruwan addu'a da zai riƙa sha kullum, da addu'o'in da za a dinga mishi da kuma wanda zai na yi wa kanshi. Ilham ce ta karɓi waɗanda za a na masa, yayin da Abdul aka baiwa waɗanda zai yi wa kanshi da kanshi. Gidansu aka maida su na ainihi tunda tun farkon auren a can suka fara zama. Zaune yake tana ba shi kofi a baki, kasancewa har yanzu jikin shi bai gama ƙwari ba. Ya ce yana kallon ta, "Hafsat, na gode sosai, na gode. Allah ya miki albarka. Wallahi da baki dawo gare ni ba na sani mutuwa zan yi." Har wannan lokacin Hafsat bata gane komai ba game da son da take yi wa Abdul, kasancewar har gobe tana son Faruk. Wannan ya sanya ta sauya kalar akalar zancen. "Za ka ci wani abu ne?" Kofi da ke hannunta ya karɓa ya ajiye, sannan ya janyo ta jikinsa ya ɗago kanta ta fuskance shi. Sannan ya ce, "Ilin ya Maurice, fushin me haka da har yanzu? Please ki yi haƙuri mana." Ƙura masa ido kawai ta yi, ba ta yi magana ba, ba ta yi aune ba ta ji bakin shi cikin nata sosai ta ƙwace kanta, amma ta kasa, dole ta haƙura. Sai da kanshi ya gaji ya sake ta da sauri ta durƙusar da kanta ƙasa, sabida haka kurum ta ji wata kunya ta lulluɓe ta. Hannun shi ya sa ya ɗago haɓarta ya ce yana murmushi, "Ilham, kalle ni." Doke kanta ta yi ta ƙara yi yana murmushi ya ce, "Kadda ya kunya Ilham, kunya ta yake ji Ilham. Ki haƙuri na daina miki. Kawai dai ba zan iya ɗauke idona ba ne daga kyakkyawan fuskarki." Bata ce komai ba ta miƙe cike da kunya ta bar wajen. Murmushi yana mamakin yadda yake wa Ilham kallon wacce ta saba da maza, amma kuma wannan abin kawai ya mata gashi sai kunyarsa take ji. Zuwa ta yi ta kwanta a bedroom nata, ta rasa dalilin da ya sanya ta kasa cire wannan abin daga cikin zuciyarta da ranta ma gaba ɗaya. Da zarar ta tuna da yanayin da ta ji lokaci ɗaya da ya kama harshenta sai ta ji wani iri a jikinta. Tashi ta yi ta wuce kicin ta ɗauki makaroni da farfesu ta yi, tana tsakiya da kwashewa ya shigo. Bata sani ba ta bayan ta ya rungume ta ya ɗaura haɓarsa a kan wuyanta ya ce cikin wata siririyar murya, "Ilham, me kike girka mana? Kika sa haƙurina ya kasa ƙarewa. Yunwa fa nake ji, wai ke kunya ko kika tashi kika tafi. Nan gaba kaɗan dai zan yi maganin wannan kunyar taki." Kasa ba shi amsa ta yi, ta lumshe ido ta buɗe su a hankali. Janye jikinta ta yi hankali ta juyo, amma ba ta bari sun haɗa ido ba ta ce, "Kai haƙuri, bacci ne ya sace ni." Zagaye hannayen shi ya ƙugunta ya ce, "Gwara da ya dawo min da Ilham ɗina, Ba wanda ya isa ya sace min ke. Dariyar maganar shi ta bata ta yi murmushi har haƙwaranta suka bayyana gaba ɗaya. Ɗan gyaran tsayuwa ya yi yana riƙe da ita ya ce, Ilham, yunwa nake ji fa. Hannayenta ta ɗaura saman nashi da ke zagaye. Ta langwaɓe kai ta ce, to ka bani mintuna 15, yanzun nan zan kawo maka abincinka. Sakinta yayi ya juya bai ce komai ba. A dining ta yi serving nashi kuma ta yi serving kanta, amma ga mamakinta ya ƙi yin ko da loma ɗaya ne. Da mamaki ta kalle shi duk yunwar da yake kira. Me yasa ba zai ci abincin ba ya sa shi a gaba? Ya Abdul, me yasa baka cin abincinka, ko baka son wannan ne na je na girka wani daban? Kamar wani ƙaramin yaro haka ya shagwaɓe, ni ba zan iya ci da kaina ba fa. Wani takaicin shi ta ji ya kama ta, amma a zahiri sai ta yi murmushi ta ce, ko na baka da kaina ne? Murmushi ya mata, dama to dama waye zai bani? Tasowa ta yi ta zauna kujerar da ke kusa da shi. Ta dinga ɗibar abincin tana ba shi a baki cike da nutsuwa, dama mana maza ba kunya, ya kuwa hankaɗe ya yi narɓe tana kar abincin shi. Sai da ya ƙoshi sannan ta koma ta ci nata. Da dare bayan ta shirya a cikin rigar bacci mara nauyi. Ta zo ta same shi yana addu'a. Sosa kanta ta ɗanyi ta tsaya sai da ya idar. Tasowa ya yi ya zauna a bakin gadon ta ce da shi, Ya Abdul, ina so zan je na kwanta idan baka buƙatar komai, na riga da na rufe ko'ina na gidan. Hannun shi ya saka ya janyo ta ta faɗa jikin shi, kwantar da ita a kan gadon. Ya je daidai saitin kunnenta ya ce, ba na tunanin ina buƙatar komai sai ke Ilham ɗina. Yaya za ki tafi ki bar ni ni kaɗai? Kin manta ba ni da lafiya. Wani irin kasala ya saukar mata ta kasa cewa komai, har cikin bargon take jin wani abu da ba za ta iya fassara ko me ba. Bayan sun kwanta ne ya fara ƙoƙarin takura mata da abubuwa kala-kala. Ita kam ta kasa jurewa ta sakar mai kuka. Daga ya ga dai kukan ba zai bar shi ba, sai ya haƙura da abin da ya ƙudurta a ran shi. Ya ce, to ki yi haƙuri na daina, kin ji ko? Kuma na ga kamar ba kya son ki kwanta a jikin mijinki ne. Banza ta mishi ya ce, Ilham na ba kya so ko? Cire fuskar ta taya cikin ƙirjin shi duk da suna cikin duhu cike da shagwaɓa ta ce, to ni dai ban ce ba. Murmushi ya ƙara yayi ya ƙara kankame ta. Haka bacci mai daɗin gaske awon gaba da dukkaninsu. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.